Warahmatullah. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Ina so in ƙarin bayani game da yadda ake amfani da MetaTrader 4 da MetaTrader 5, da yadda ake gyaggyara su ya zamana cewa sun zama normal. Da yadda dai ma za ka saka lot size wanda zai zama daidai da dai sauran abubuwa. Saboda shi kanshi lot size dama mun ce za mu yi bayanin shi a gaba. To, za mu yi bayanin yadda yake a cikin trade. Da farko dai za mu fara da MetaTrader 4 kamar haka, za mu shige ta. Ga ta nan ta buɗe. Normal kun ganta nan wannan. Gaba ɗayanta a saite take kamar yadda kuke gani an buɗe data. A saite take da komai da account ɗinta da komai za ku gani. To, abin da nake so a nan shine za ku ga normally ta mutane ba haka take ba. To, bara zan yi clear data ɗinta, za ku ga na gyara ta. Zan mai da ita daidai da yadda kowa tashi take, sai mutum ya gani saboda a iya amfani da ita. Storage on clear data. Za ta dawo normal kamar yadda na yi installing ɗinta a waya, sai in shige ta.
Kawai duk indicator za mu yi kawai?
Ka nunnuna ba. Kuma kamar ga ta nan, kamar yadda kowa zai install ɗinta a waya, za ta buɗe ma demo account ne da farko, kawai za ka ɗan jira. Ka danna accept ko ta buɗe. Za ku ganta nan, gashi nan ta fara. Gashi nan da sauran fiyoyin nan. Kun ga kamar ta kowa take a haka. To, na farko dai Malam Hassan kamar yadda ya bayani a bidiyon sa nan gurin shine mai quotes. Su ne wannan list ɗin kuɗaɗen. Wannan na biyun kuma in ka taɓa shi shine mai chart. Chart dandazon kandira inda za ka ga me kasuwar take ciki, uptrend ce ko downtrend ko kuma sideway ko ranging market. Sai na uku shine mai trade. Nan gurin shine trade inda ace na buɗe position. Misali na siyi wata kasuwa ko na siyar, za ta kawo a nan. Kamar yanzu misali yanzu bari in je in yi buy. Haka ɗas. Ka gani? To, kun ga wajen trade ɗin nan ya nuna cewa na siya Euro USD, gashi nan har na samu faɗuwar $2. Haka zalika idan za a kulle trade, kamar yadda na gaya muku, daidai nan za ka zo ka ɗan ja haka. Daidai wajen trade ɗin nan za ka ɗan ja haka, da hannuna zan ja. Sai ka taɓa wannan good ɗin in kana so ka kulle trade ɗin. Sai ka danna close with loss ko close with profit, duk wanda aka samu a ciki sai ka kulle shi. Sai kuma abu na gaba, wannan shine history, abin da ya faru. Kun ga me? Na yi trading na faɗi $3 a wannan trading ɗin da na yi, to gashi na nuna ma history. Sai kuma wancan sauran guda biyun wanda ban fiye amfani da su ba, kawai za a iya neglecting ɗinsu. Sai abu na gaba, yadda ake saita chart ɗin nan. Idan kuka kalla a cikin chart ɗin nan, ga wani layi nan yana yawo. To, shi wannan layin sunansa moving average indicator ce wacce akan iya amfani da ita wajen ƙara ƙarfin analysis, ka tabbatar da cewa kasuwa za ta yi sama ko za ta yi ƙasa. Ina fata an fahimta. To, amma dai tunda muka ce za mu yi bidiyo akan indicator separately, yanzu ba ita za mu ba, yanzu za mu nuna muku yadda za a cire ta. Idan muka zo separately bidiyo akan indicator, za mu muku bayani yadda za a saka ta da komai da komai. Sai ka zo na farko, za ka ga kun ga wannan F ɗin ta nan, ita za ka taɓa. To, za ku ga sunanta, ga ta nan moving average. Kun gane? To, nan ga wani waje na an sa delete, sai ka taɓa shi. To, sai ka yi selecting wannan moving average ɗin, ita kaɗai kake so ka goge. Ga wani abu nan ma akai relative strength index, RSI, zan nuna muku ita daga baya. To, yanzu me, tunda dai moving average ɗin da muke so mu goge, sai ka zo ka yi marking ɗinsa haka. Kun ga wajen yayi tick good. Sai ka taɓa delete ɗin nan. Kun ga ta fita. Yanzu in kai back, za ku ga layi layin nan babu shi. Kun ga babu komai a wajen. To, ita kuma wannan ta ƙasan, wannan mai layin, ita ce RSI, relative strength index. Ita ma wata indicator ce da take indicating kasuwa za ta yi sama ko za ta yi ƙasa. To, ita ma yadda za ka cire ta irin sa ne, za ka zo ka taɓa wannan F ɗin. Ka taɓa, za ka danna delete, za ka yi marking, sai ka ƙara danna delete. To, shi kenan, za ku ga chart ɗin ya dawo normal, ba indicator ko ɗaya, zallar chart ne kuna gani. To, sai kuma yacce za ka canza kalar chart ɗin. Kun ga a nan gashi baƙi da fari ne, wanda muka ce fari shine bullish, baƙi shine bearish. To, ya za ka mai da su kore da ja? To, kawai abin da za ka yi, za ka taɓa tsakiyar screen ɗinka haka ɗas. Kun ga wannan abin ya kawo? Ok, ba ma ta nan ba, za tunda MetaTrader 4 ce wannan, za ka jawo nan gurin inda jan nan ya kawo, ka jawo shi. Sai ka zo ka yi ƙasan nan.
Ga setting nan, sai ka shiga. Ka shiga, sai ka ɗan scrolling down. Kai ƙasa, za ka ga alaikum salam. Customize color, sai ka taɓa shi. Aka shiga customize color, to za ku ga abubuwa nan kala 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 kala, ga su nan: foreground, grid, waye waye waye. To zan ɗan dai bayani a taƙaice akan kowanne daidai gwargwado. Duk da dai ba duka muke amfani da su ba. Na farko dai mu yanzu target ɗin mu anan mai candles. Candle ɗin da za mu canza ko? To shine anan sai aka ce mai bull candle. Bull candle shine mai koren candle ko? To sai mu zo mu taɓa daidai nan gurin. In ka taɓa, sai ka zo ka zaɓi kalan da kake so. Bull kore ne ko? Sai ka zaɓi misali ko wannan kalar ko wannan, gashi nan dai yadda yanayin kalan da taima. Na taɓa wannan. To sai kuma na biyu, bear candle, shine mai gashi nan anan na gan shi baƙi, to sai ka taɓa shi. Sai ka zaɓi ja, jan da yama. Ko wannan ko wannan, dai duk wanda ka zaɓa sai ka taɓa shi. Ka danna done. Wancan kuke gani na danna done. Yanzu kana komawa nan gurin ka danna chart, za ku ga candle chart ɗin gaba ɗaya. Kun ga ya canza? Ya koma baƙi da kore. To sai kuma wani abu guda ɗaya da ake cire shi, za ku ga wani gida gida ana in kun kula. Gashi, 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 gashi. To in kana so chart ɗinka ya nuna clean, shi ma za ka shiga setting ka koma. Za ka koma dai wajen color, colors ɗin nan. Sai ka taɓa shi. Ka taɓa shi, sai ka zo wajen wannan grid ɗin. Ka taɓa shi. Sai ka mai da shi white ɗin nan, ka taɓa shi. Wani ka danna done. Ina tunanin zai fice. Kun gan shi gaba ɗaya chart ɗin ya dawo. Ba wannan gida gida. Wannan dai shine a taƙaice. Sai bayani akan lot size. Kamar yadda kuke gani, wannan account ɗin ga kuɗi nan 99 99 997, 9,000, 99,997 ko ina tunanin dai haka ne. 99,997. To shi ne yadda ake amfani da lot size. Yanayin yacce ake da amfani da lot size ba wani abu bane ba. Idan ka zo misali wajen saka trade,
Nan magunguna
kun ga lot ɗina yana one. Kun gan shi a one ɗin nan? To a ƙa'idar yadda ake amfani da shi, duk $100 za ka sa 0.01. Ana ji na? Duk $100 0.01. Idan kuɗin $200 ne, za ka sa 0.02. Idan $300 ne, 0.03.
Ai tafiya za ta riƙe da wannan shi wannan.
Kamar da na muku bayani, duk $100 za ka zo misali a ce wannan account ɗin $100 ne. Kun gan shi? Wannan lot size ɗin shine daidai da shi. Ta yadda in ka shiga trade ko da asara za ta zo, za ta zo maka da sauƙi. To saɓa wannan doka ta lot size shine ke sa yawanci ake mummunar asara a kasuwa. Kamar yanzu ana da $100. Ka zo za ka shiga trade ka sa 0.5. It means me? Idan ribar $10 za ka ci a trade ɗin, in Allah ya taimake ka ya tafi, za ka ci ribar $50 inda 0.5 ka shiga. To inda 0.01 ka shiga, kun ga za ka ci ribar $10. To haka zalika fa idan faɗuwa ce ta zo, in za ka faɗi $10, in ka shiga da 0.05, to za ka faɗi ne $50. To shi sa wannan yake da matuƙar amfani. Dokan kuwa shine me? Duk $100 za ka saka 0.01. Shi sa za ku ga wasunku suna demo, suna assignment, suka turo su ga sun ci dala da yawa nan da nan. To ba wani abu ne ba, yanayin ƙarfin kuɗin ne ma lot ɗin yayi kaɗan da abun. Wannan dai shine tsarin $100 0.01, $200 0.02, $300 0.03. Wannan shine zai baka dama ko da asara ta zo, asarar ba ta girgiza account ɗinka ba. Sannan kuma in Allah ya taimake ka ka iya trade. In ma misali ka an daki stop loss ɗinka, to in ka koma wani trade ɗin sai ka maida riba, ka maida asarar ka, ka ma ci riba a ciki. Kawai dai abu a taƙaice shine shi wannan lot size ɗin ko da yaushe idan ka zo shiga trade ka kula da shi.
Dinga kula a nawa yake, nawa ne ƙarfin kuɗin da ke account ɗinka. Saboda kamar yadda na gaya muku, idan misali yanzu na gyara shi na sa 0.2, it means account ɗina yana da $200. 0.5, account ɗina yana da $500. Zan ɗau risk ɗin da mai $500 zai ɗauka. In na sa 0.10 zai zama one pip $1. Kamar yadda muke bayani, za mu muku bayani akan pip, shi ma zan muku bayanin sa. Shi yadda lissafin pip yake kawai a taƙaice shine wani ɗan lissafi ne da ake misali daga nan zuwa nan. To wannan ƴar tafiyar daga nan zuwa nan, a ce za a yi ƙirge kamar 10, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, 10 zuwa 10 shine mai pip 10. A ce to duk wannan step ɗin pip ɗaya, pip ɗaya, pip ɗaya. To pip ɗin nan guda 10 idan aka haɗe su, idan ka shiga kasuwa da wannan ɗan ƙaramin lot ɗin 0.01, to kana da $1. Ka gane? Kamar yanzu ka yi buy a daidai nan gurin. Let's say a ƙasan nan ka yi buy. Sai aka yi ta tafiya ɗis, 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 aka yi pip 10. To a jikin account ɗinka automatically in dai da 0.01 ka shiga za ka ga $1. To in kuma ka ga kenan mai ka shiga da 0.02, kun ga nan gurin maimakon ya zama $1 tun da so times two kenan kai, za ka ga $2. Inda 0.03 ka shiga za ka ga $3 a pip 10 kacal. Haka zalika misali sai aka ci gaba ɗas, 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 sai aka yi pip nawa? 20. To mai 0.01 fa yana da $2. Mai 0.02 kun ga me yana da $4. Mai 0.03 yana da $6. To haka dai lissafin yake tafiya in sequence. Wanda ya fi ka babban kuɗi zai fi ka samu a kasuwa. Haka zalika in asara ta zo, idan ya tashi zai zaka ga asara za ta zama daidai da account ɗinsa. Shi ne dai a taƙaice. Zan nuna muku yadda ake ƙirga pips. Kamar yanzu dai bara mu gwada buɗe order da 0.01 ɗin, za ku ga yanayin yadda kuɗin yake ja. Yanzu ga order na buɗe. Kun ga yanayin yadda abun yake, za ku ga kasuwar ba ta irin jan nan da ƙarfi sakamakon saɓanin kuma misali yanzu in je in buɗe trade da one lot ma misali. One. Wanda ina jin sai mai $10,000 ne zai sa one lot a lissafin ne in aka lissafa haka in buɗe. Kun ga yadda ya fara minus $5, shi kuma wannan minus 0.05. Ina fata an fahimta. To saboda mu kun ga ba mu da wannan adadin dalolin, dole sai dai mu bi wannan dokan muna yi da ɗan ƙaramin lot. Saboda me? Ɗan ƙaramin lot shine zai baka damar asara ta zo ma ka yi ta kaɗan. In riba ta zo ma kuma me ka ci riba daidai gwargwado. Ko wani abu da za mu yi lecture a kansa, risk reward ratio. Misali za ka ce zan yi risking ɗin $3 domin in nemi $10. Kun ga wannan ai abu ne mai kyau. Ka saka $3 a layi, idan ta faɗi to iya ita kaɗai ka shirya asara. Idan kuma riba ta zo wannan dala ukun kana sa ran za ta kawo ma $10. Wannan shine a taƙaice. Sai kuma abu na gaba, yadda ake ƙirga pips. Za ka zo kan chart ɗin nan ka danna shi. Let's say misali wannan order da muka yi, wannan ba buy order ba ce, sell order ce, muna sa ran kasuwa misali za ta sauko nan. Ana ji na? To daga nan zuwa nan muna so mu gane to pip nawa ne kafin ma mu shiga trade ɗin, mu gane cewa riban nawa za mu ci, dala nawa za mu ci. Sannan kuma a daidai ina ya kamata mu sa stop loss ɗin mu, asarar nawa za mu ɗauka. Ana ji na? To sai ka zo nan ka danna tsakiyar screen ɗinka. Ga wani ɗan tambari nan sai ka taɓa shi. Ana ji? To sai ka zo ka ɗauko wannan trend line ɗin sai ka taɓa shi. Sai ka zo daidai inda kake so ka fara aunawa, sai ka taɓa wajen ka danne sai ka ja shi ƙasa. Ana gani ina ja? Ka ja shi ƙasa, ka ja shi. To let's say misali bara a ɗauko horizontal line, shi ma da ake ɗauko horizontal line za ka taɓa nan ɗin dai. Sai ka zo ka taɓa plus ɗin nan. Akwai horizontal line gashi. Sai ka ɗauke shi sai ka zo ka saita shi. Let's say misali ka yi analysis ɗinka kana tunanin trade ɗin zai zo har wajen wannan horizontal line ɗin. To kana so ka ƙirga pip ɗin daga daidai wannan wajen zuwa nan, ka ga tafiyar in an yi ta da kai ka shiga da 0.01 riban nawa za ka samu, sannan kuma stop loss ɗin nawa ya kamata ka ɗauka. Ana ji na? To sai ka ɗauko kamar yadda na ce bari in goge wannan, ƙara ɗauko shi ku gani. Wannan horizontal trend line ɗin sai ka saita daidai wajen trade ɗin nan sai ka ja shi ƙasa. To a sanda nake jan nan nashi Za ku ga ƙwallaye uku ne a jikinsa. In kuka kula, ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya. To shi ƙwallon nan na ƙasan nan, wannan shi amfani shi ne za ka dinga ja ƙara mai faɗi kana rage shi ta ƙasa. Shi kuma wannan ƙwallon na sama shine za ka dinga ƙara mai faɗi kana rage mai tsayi ta sama. Shi kuma wannan na tsakiyar wannan shi kuma za ka ɗauke shi ne cancak. In ka taɓa shi cancak ɗinsa, za ka ɗauke shi ka matsar da shi inda kake so. Yanzu kun ga na saita shi a daidai. To shi yadda ake ƙirgan pip ɗin shine, a lokacin da na taɓa nan gurin kan nan gurin, kun ga ai daidai nan gurin a saite yake, na saita shi daga nan. To ina so in saita shi daidai nan gurin. To a daidai lokacin nan ina so kowa yana maidar mun da hankalinsa a nan gurin. Daidai nan gurin za ku ga wani abu yana kawowa. Za ku ga wasu lambobi. So kun gan su? To wannan lambar tana, za ku ga 200 da wani abu daidai nan. An ɗaga shi kuma. Kuna ganin ta 230? Kun ganta na 230? To wannan 230 ɗin, idan ka tashi sai ka cire ziron ƙarshe. Kun gane me nake nufi? Tunda an samu 230, sai ka cire ziron ƙarshe na farkon nan. Za ku ga 230 haka. To sai ka yi minus ɗin wannan, sai ya zama mai pip 23 tafiyan nan daga nan zuwa nan. Kun ga in ka shiga da 0.01 times 23, kana da me? Dala 2.3. Daga nan gurin a ce in ka saida kasuwar nan aka zo daidai nan gurin, kana da dala 2.3 in ka shiga da 0.01. Haka zalika kuma idan da 0.02 ka shiga aka ci pip 23 da kai. Kun ga 23 sau biyu 46. Kaga mai 46 times 0.2, kana da me? 4.6 USD. Ina fatan an fahimta. Wannan shine yadda ake ƙirga pips. Za ka gano ribar da za ka ci kafin ka shiga trade. Saboda ka yi analysis ɗin cewa a zo daidai kaza, sai ka lissafa ka gani zuwa daidai waje kaza pip nawa ne. To shine yadda ake ƙirga pips a Euro USD. Na ce me? Kun ga kamar yadda yake kawo abun, ku kalla mun daidai nan ɗin nan. Za ku ga abin yana kawowa. Kuna kallon shi? Gashi nan yanzu ya nuna 240. To a 240 ɗin nan za ka cire me? 241. To za ka zo 241, sai ka goge one ɗin nan, kana pip 24. Dama na ce muku me? Duk pip 10, inda 0.01 ka shiga dala 1, inda 0.02 ka shiga dala 2. Kawai dai abin lissafin anan shine duk pip 10, 0.01 dala 1, 0.02 dala 2, 0.023 dala 3. Kawai shine a taƙaice. Sai kuma yacce ake ƙirga pip a sauran pair. Kun ga wannan ai Euro USD ce in za ku kula nan. To bara mu koma nan gurin quotes ku ga ɗauko wata. Misali nan ga USD Japanese yen ko, bara mu shige ta. Danna open chart. Ok, ba ita bace USD Japanese yen nan. Danna open chart, ya buɗe. Let's say misali nan kasuwa ita kuma daga nan gurin mun yi analysis ɗin za ta zo sama nan. Bara mu ɗauko horizontal line mu saka a daidai inda za ta zo haka. To kafin mu shiga kasuwar fa, sai muyi analysis ɗin daga nan zuwa nan dala nawa za mu ci kafin ma mu shiga mu lissafa. Tunda komai ana so ya zama ɗan lissafi a lissafi. Sai ka je ka danna tsakiyar screen ɗinka, sai ka taɓa nan. In ka taɓa shi, sai ka danna wajen plus nan. Ka taɓa shi, sai ka zo ka ɗauki trend line ɗinka. Kana ɗauko shi, sai ka saita daga daidai nan. Sai ka ja shi sama daidai wajen inda kake so. To idan kuna kallon san sama inda na ce za a yi lissafin nan, za ku ga me? 286 ko 286, sai ka yi minus ɗin shida, zai zama mai 28. Tunda an goge shidan gaba. Ya zama mai 28. Kaga in ka shiga da 0.01 a sai ka siyi kasuwar nan a nan. Misali kamar ba in gwada siya ku gani. A daidai nan USD JPY misali na shiga, sai in goge lot ɗin nan. Sai in sa shi a 0.01, sai in danna buy. To kun ga na yi buy a daidai nan. Daidai nan gurin na yi buy. To in dai kasuwar nan Allah ya taimaka ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama, ta zo nan gurin. Da 0.01 ɗin nan da na shiga zan ci dala 2 Da ɗigo takwas. Na fata an fahimta. Wannan shine da ake ƙirga pips a POI. Kamar yadda kuke gani, ka shiga trade, za ku ga trade ɗin gashi nan. Dole dama kowane trade da yana farawa da minus. Dalili ko shine mai spread, ɗan commission da broker za su caje ka. Kamfanin da za ka yi musu deposit ɗin kuɗinka a ciki, to za su ɗan caje ka. To wannan ɗan minus ɗin shine charging da za su ma. Wanda bayan shi, idan misali trade ɗin ya tafi, za ka shiga riba. To in ka shiga riba, ko riban nawa ka ci, iya wannan ɗan charges ɗin da suka ma shine nasu. Da shi su ma suke managing, su biya ma'aikatansu da komai da komai. Shine. Sai kuma yanda ake lissafa pips na misali, bara mu ga akwai gold a nan. Yau gashi nan. XAU USD, gold versus dollar. Za ku gan shi XAU USD. In kana so ka ɗauko misali abin da babu a nan gurin, kun ga ai a jerin nan gaba ɗaya ba gold. Abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin. Ka taɓa, kun ga nan gurin ga find symbol, sai ka taɓa shi. To a me muke nema? Gold. To shi kuma symbol gold, symbol ɗin gold ba gold ake sawa ba, sai dai ka sa mai XAU. Symbol ne na symbolic name ɗinsa a chemistry. USD, gold versus dollar. Kun gan shi nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga ya ɗauke. To it means ya haura can gurin, sai ka je can ƙasa. Kun gan shi nan ya hauro nan gurin. Sai ka taɓa shi, sai ka yi open chart. Kun ga ya buɗe. Wannan shine chart ɗin gold against dollar. To a nan gurin misali kana da analysis ɗin cewa gold daga nan zai karye ya faɗo daidai nan gurin. To muna so mu lissafa pips nawa ne za mu ci riba kafin mu shiga. Abin da ya sa nake mana yadda ake za a gane lissafin pips ɗin nan, saboda akwai lokacin da yake da matuƙar amfani. Misali in za ka shiga, ka gane, ka auna risk reward ratio ɗinka, nawa za ka yi risking, nawa za ka ci. A nan gurin zan muku lissafin risk ɗin da reward ratio ɗin na gold. Misali kamar yadda na ce, in za ka ƙirga pip ɗin da farko, za ka je ka ɗauko trend line ɗinka in a horizontal line in kana so ka yi amfani da shi. Sai kuma ka dawo ka ɗauki trend line, sai ka ɗora shi daga daidai inda trade ɗin yake. Sai ka ja shi ƙasa. To kamar yadda kuke gani, ina ja shi ƙasa nan gurin da na ce a dinga ankarewa da shi, za ku ga lambobin suna canzawa. To gashi nan ina jan shi. Za ku ga ya kai 500 ko? To a 500 ɗin nan sai ka goge ɗaya. Sai ya zama mai 50. Daga nan gurin in ka saida kasuwar nan, Allah ya taimaka ta zo nan, kana da 50 pips. Idan ka shiga da 0.01, kana da $5. In ka shiga da 0.02, kana da $10. In ka shiga da 0.03, kana da $15 daga nan ɗin zuwa nan. Ta yanda ake samun kuɗi a harkar nan shine kamar yadda na faɗa, ko a kasuwa wanda ya fi ka jari ya fi ka samun kuɗi. Haka zalika in asara ta zo, in mai kuɗi ne zai asara, za ku ga babba asara yake. To a nan ma kasuwa haka ne. Wanda ya fi ka kuɗi zai fi ka samun kuɗi. Ina fatan an fahimta. To kun ga mun lissafa mai pip 50. To sai ƙirgen stop loss. Misali yanzu a wannan trade ɗin zan ce zan ɗau asarar pip nawa, ba mu mai da wannan horizontal ɗin sama. Zan ce zan mai da shi saman nan zone ɗin, ɗan saman nan gurin. Zan janyo wannan abun ɗin, sai in juya shi in saita shi daidai inda na saka wannan. Kuna gani? Sai in dawo da wannan ɗin daidai wajen nan. Za ku ga me 125. Sai ka za ku ga nan gurin yana nuna mun 125. Ku dinga kalla. Da dai sa 125, sai in goge 5 ɗin, sai ya zama mai 12. Idan misali na sai da kasuwar nan a nan ne, sai ina so ta yi ƙasa. Sai aka samu akasi fa kasuwar nan ta juya ta yi sama, za ta ci gaba da yin sama. Ana zuwa daidai nan gurin. Kuna fahimta? Ana zuwa daidai nan gurin. Za a cire ni kasuwar nan da asarar $1.2 ne asarar ta. Tunda 12 pip ne, 0.01, inda 0.01 na shiga na yi asarar $1.2. Inda 0.02 na shiga na yi asarar $2.4. Haka zalika inda 0.03 ne zuwa haka dai za ka yi ta multiplying za ka gani. Kamar yadda na faɗa dai, kawai asarar ka inda kuɗi da yawa, in ka sa babban lot da yawa za ta yi yawa. Haka zalika riba ta zo za ka ci riba da yawa. Amfani da ƙaramin lot ya fi. In kana $100 0.01, $200 0.02, $300 0.03, har zuwa abin da Allah ya hore ma za ka iya sawa a ciki. Kamar yadda kuke gani, zan yi wannan abun practically ku gani. Bari in ɗauko horizontal line. Afuwan, ba wannan ba.
Yauwa, yacce za ka fitar da wannan ɗin. In misali ka saka a ciki, yadda za ka goge shi, za ka zo kan shi ne ka danne shi. Idan na danne shi, za ku ga wani delete ya kawo a daidai nan. Bara ku ga in danne shi. Na danne shi. A delete ɗin nan ya kawo, sai ka taɓa shi. Ka goge shi. An je in ɗauko horizontal line dai ku gani. Sai in saka shi. Misali ina sa ran kasuwar za ta zo nan. To kun ga me? Tunda sell nake so in yi a nan. Ko bara in yi sell ɗin ku ga. Let's say misali ina da $100. Kun ga me? Lot ina $100 shine 0.01. Sai in zo in danna sell. That's kamar yadda kuke gani. Gashi nan gold XAU USD ya fara. Na yi sell ɗinsa da 0.01. To sai in zo yacce zan sa take profit ɗina idan riba ta zo. Misali, in misali farashin ya zo nan bana nan, ya za a kwashe mun ribar ko da bana nan? Idan kuma misali farashin aka samu akasi ya juya ya sama, ya za a in ya zo daidai nan a cire mun asara ta, kar kuɗi na saura da suke account ɗina su ƙone? Ana fahimta? To sai ka zo sai ka fara ko abin da yafi muhimmanci, ka fara sa mai ɗan kariya, stop loss, saboda shine mai jarinka a kasuwa, shine main priority, ba ribar ka ba. Sai ka fara sa shi. Kun ga nawa ne lambar? 1766.50. Sai ka komo nan gurin trade, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo daidai kan gold, sai ka ja haka. In ka ja, ga wani pencil na kawo, sai ka taɓa shi. Za mu muku bayani yadda ake sa stop loss. Ɓangaren stop loss shine mai wannan jan. Sai ka zo ka taɓa shi. Sai ka sa lambobin da ka 1766.50, sai ka danna mai modify. Yanzu za ku ga daidai wajen nan za ku ga wani abu SL ya kawo a wajen. An matsar da wannan horizontal line ɗin, za ku gani. Kun gan shi nan? Gashi nan jajaja ɗis ɗis ɗis. Za ku ga daga daidai nan an sa SL. To shine mai stop loss. In kasuwa aka samu akasi ta juya tana zuwa daidai nan, za a cire mun asarar $1.2. Sauran kuɗi na za a bar mun a account ɗina, su dai $1.2 na yi asarar su. To haka zalika take profit, riba a kwashe ta. Sai yanzu ganga lambobin daidai inda in kasuwar ta sauko, analysis ina aka zo daidai wajen, zan fita 1760.74. Sai ka ƙara da trade, sai ka jawo haka, sai ka taɓa pencil, sai ka danna 1760.74, sai ka taɓa mai nan gurin modify. Ana taɓa shi hit, shikenan. Sai ka dawo trade ɗinka, sai ka duba ka ga shin abin ya hau daidai da daidai kan yacca ka tsara. Sai ka duba wannan ɗigo-ɗigon, za ka ga ya kawo a wajen ko bai kawo ba. Sai ka matsar da horizontal line ɗinka haka. Kun gan shi nan ɗigo-ɗigon ya kawo, ya sa mai TP. In kuka kula, TP ma'ana take profit, kwashe riba. Duk ran da kasuwar ta ci gaba da karyewa, ta ci gaba da karyewa, ta zo nan gurin, automatically ko ba data ko da data za a kwashe mu riba. Haka zalika in kasuwa aka samu akasi ta juya ta yi sama, a daidai nan za a kwashe mu. Za a cire $1.2 account ɗina, ban mun sauran kuɗina, saboda in na samu wani opportunity ɗin in dawo cikin kasuwa. Wannan shi daidai lissafin a taƙaice. Kun ga me? Mun yi amfani da shi mun ƙirga pip ɗin nan gurin, mun gano pip 12, sannan kuma mun ƙara janyo shi, mun yi amfani da shi haka, mun ja daga nan zuwa nan, mun gano pip nawa za mu ci. Kun ga aƙalla trade ɗin nan za mu ci $4, za mu yi risking $1.2. Wannan shine risk ɗinmu. Wannan kuma mai reward ratio, reward ratio. Mun yi risking $1.2. Allah ya sa abin ya tafi daidai, to ga ribar da za mu samu $4. Wannan shine a taƙaice. Sannan kuma me abin da ya sa kuka ga na sa stop loss a saman nan gurin, saboda me? Ai sell order ne. Inda buy order ne, stop loss ɗina zai zama, in na sell order, kun ga me? Ina fatan kasuwa ta karye. In kuma buy order ne, ina fatan kasuwa ta sama. Misali yanzu na sell order nan, in na ce zan sa stop loss ɗina misali a ƙasan nan, ba zai shiga ba, saboda me? Ai sell ne. Fata na kasuwa ta karye. To kuma in kasuwa ta yi daraja, kun ga ai asara nake. Na riga na danna sell kuma sai ta ci gaba da daraja, asara nake. To haka zalika za mu yi misali na buy order da yadda wannan ɗin su yake. Za mu shiga Euro USD. A ba mu nemo wani wanda yake a buy. Misali kamar yanzu wannan Sai na buy NZD USD, a sai ina da lot ɗina 0.01, ina da $100, na danna buy. Last ta buɗe. Zan dawo, a ce misali zan sa stop loss ɗina a daidai nan, take profit ɗina a daidai nan. Ta yadda zan gane lambobin, zan je ɗauko horizontal line guda biyu, ɗaya a ƙasa, ɗaya a saman target ɗina. Da top priority shine a ƙasan zone ɗin nan zan saka stop loss ɗina ɗan kariya daga asara. Idan kasuwar nan aka samu akasi, ta ci gaba da yin ƙasa, tunda buy ne. Kun gane bambancin da wancan? Wannan buy ne, dole stop loss ɗina zan mai kasuwa na siye ta. Misali na siya abu 10, sai karye ya dawo 5. Wani kuma ₦20 ne da ni account ɗina. Maimakon ya ta karyewa ta karyewa kuɗi na su ƙare. Me yana bani asarar ₦5 kawai a fice a bar min sauran kuɗi na fita daga kasuwar bana yi. Zalika riba ce ya ɗaga ya ɗaga, ana zuwa nan sai a kwashe. Dole kun ga me, in buy ne stop loss ɗina zai zama a ƙasa. Idan kuma sell na yi misali, stop loss ɗina zai zama a saman inda na yi sell. Shine dai a taƙaice. Yanzu za mu saka stop loss ɗin wannan ku gani. Zaka zo daidai nan ka duba lambar nawa ce inda ka saita abunka. Kun ga ta nan 0 point me ata 0.62686. Sai koma trade. Gashi nan NZD USD, sai ka ja haka. Sai ka taɓa fensirin nan, sai ka zo ka taɓa wajen stop loss 0.62686, sai ka danna modify. Saboda ka tabbatar da order ka ta shiga ko bata shiga ba, sai ka ɗan matsar da wannan horizontal line ɗin, za ku ga wajen daidai wajen wani abu ya kawo, gashi ɗis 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 SL. Haka zalika sai ka zo wajen TP ɗinka, sai ka kwafi lambar 0.62808, sai ka dawo trade, sai ka ja haka, sai ka danna pencil 0.62808, sai ka danna modify. Shikenan, kun ga lafiya lau komai. Da ka koma nan za ka matsar da abun nan, sai ka ga abunka yana nan daidai inda yake TP. Duk wanda aka yi za ku gani. Ɗan shigan nan da wannan ɗan abun ya za ku ga abun ya fara ba da riba, gashi nan $0.12. Wannan kuma mai jan ana faɗuwa 0.12, wannan kuma ana 0.10 riba, wannan ana ribar $3, wannan ana 0.03 riba. Ina fatan an fahimta. Shine dai babban bayanin da zan yi akan lot size da kuma pip. Sai kuma bayani akan risk reward ratio, wanda insha Allah indicators za mu yi nan gaba ba da daɗewa ba. Sai kuma mai to. Ina tunanin dai shi kenan bayanan da za mu yi. Yauwa, sai kuma me time frame. Time frame ai ina jin Malam Hassan ya muku bayani. Time frame kamar yadda Malam Hassan ya bayani, zan ƙara yin bayani. Yanayin mai wa'adin buɗewa da kullewar candle, kamar yadda muka muku bayani, mai bullish candle yana buɗewa daga ƙasa, yana kullewa daga sama. A nan zai zama open, nan zai zama close. To misali shi wannan bullish candle ɗin ai wa'adi ne da shi. Akwai wanda yake da wa'adin duk candle ɗaya duk minti ɗaya zai kawo. Shine in ka taɓa M1 za ka jira duk minti ɗaya za ka ga sabon candle. Akwai kuma candle ɗin da duk minti 5 zai kawo. Kamar yanzu ku duba mana agogo, ƙarfe 9:44. To bara mu taɓa wannan M1 ɗin. Kuna gani ya buɗe? Za ku ga wani jan candle nan. A wani jan candle nan yana ci, gashi nan. To kun ga 9:45. To in dai 9:46 ta yi, za ku ga wani sabo ya buɗe. Shi kuma wannan jan da yake running, wannan jan za ku ga ya kulle. Saboda me? Saboda wa'adinsa mai M1, za ku ga M1 a nan 1 minute. Duk minti ɗaya candle yake fitowa. Kamar yadda na yi bayani. Insha Allahu dai za ku gani. Ana kallon wajen. Za ku ga sabo ya fito a wajen. Shi kawai shine time frame. Time frame yana farawa daga minti 1, minti 5, minti 15, minti 30, awa 1, awa 4, kwana ɗaya, wata ɗaya. Shine dai wanda muke da su a cikin wannan app ɗin na MetaFour, wanda kuma in a wasu manhajoji ne za ku ga akwai minti 45, akwai sakan ɗaya ma, duk saƙon ɗaya candle za ku ga yana fitowa zar zar zar. Akwai wanda duk kwana 2 yake fitowa, akwai wanda duk kwana ɗaya. Tunda a taƙaice kun ga 9:46 agogo ya canza, za ku ga wani candle ɗin ya fito a gaba. To shine na M1 ɗin nan. Haka na M5 ɗin nan in ka shiga, in dai da za ka tsaya ka kalla, za ka ga duk bayan minti 5 candle zai buɗe ya kulle. Idan bullish ne zai buɗe daga sama, daga ƙasa kai ya kulle a sama. Idan bearish ne zai buɗe daga sama ya kulle a ƙasa. Haka ake ta faruwa. Haka zalika idan 1 hour 15 minute haka yake faruwa.
Haka dai za ku ga yana faruwa kowanne 15 minute, 30 minute, H1, H4, daily, weekly har da monthly na wata ɗaya. Sai kuma wannan sauran abubuwan, wannan yadda ake ɗauko horizontal line da wannan kuma cross hair ne. Yacce ake shi ma ana iya ƙirgan pip da shi. Shi kuma wannan yadda ake ɗauko indicator da goge ta. Su ne dai a taƙaice. Ina tunanin dai da wannan bidiyon za mu tsaya, sai kuma karatu na gaba in sha Allah.